Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da tattaunawarmu akan tarbiyya ga yaranmu domin samun al'umma mai albarka, al'umma da za ta samar da yara masu biyayya ga dokoki na Allah Subhanahu wa ta'ala, al'umma wadda za ta samar da yara abin dogaro, al'umma wadda za ta samar da yara waɗanda za su taimaka wa ci gaban ƙasa, al'amura su kasance a cikin sauƙi tare kuma da biyayya da kasancewa a cikin ibada kamar yadda karantarwa ta Alƙur'ani mai girma da kuma sunna ta Manzo sallallahu alaihi wasallam suka yi mana ishara. Insha Allahu yau za mu kalli jigo na al'umma, su ne iyaye. Duk inda aka yi neman al'umma ana magana ne akan mutane. Mutane kuma suna farawa ne daga iyaye maza da mata. To mu a makarantu da muke mu'amala da muke alaƙa da yara, waɗannan ginshiƙi, waɗannan mutane da ake cewa iyaye suna da mahimmanci gare mu a makaranta. Idan iyaye daga gida ba su kasance iyaye masu tausayawa ba, iyaye masu misali, to yaro in ya zo makaranta ba zai iya karatu ba. Saboda haka wajibi ne kafin a samu yara masu karatu masu nasara, sai an samu iyaye masu adalci, iyaye masu taimakawa, iyaye kuma masu kula da yadda rayuwa take tafiya. Saboda haka a harkokin karantarwa muna nuna wa yara cewa ya kamata su guji duk abin da ke da alaƙa da maguɗi, su guji rungumar abin da ba nasu ba, su guji duk wani abu na zalunci, kuma rayuwarsu ta kasance rayuwa ce ta halal. Haka muke gaya wa yara a makaranta, ƙananansu da manyansu. To wannan kuwa zai samu nasara ne idan aka fara samun misali daga iyaye. Uba da uwa su kasance rayuwarsu sun dage rayuwa ce ta addinin Musulunci. Kada a kuskura a samu uwa da uba ba masu addini ba. Idan aka samu uwa da uba a matakin farko na malamai na 'ya'yansu sun kasance ba sa girmamawa, ba sa ɗaukaka sallah, to babu shakka 'ya'yansu ba za su girmama sallah ba. Saboda haka wajibi ne iyaye su yi ƙoƙari su ga cewa suna girmama ibada. Ibadan nan ta sallah da ake ta nanatawa kullum muke magana a kanta, mu ma a karatun tarbiyya da muke karantar da yara muna nuna musu mahimmancin addini, mahimmancin biyayya ga addininsu. Idan mun yi musu zancen riƙon amana da gaskiya da rashin tashin hankali, to kuma ana nuna musu mahimmancin sallah. Don duk a makarantun da za ka tafi na gaba da secondary school, za ka tarar cewa akwai masallaci. Idan lokacin sallah ya yi ana kiran sallah, kuma su lakcoci da ake yi a makarantu ba a yin su a lokacin sallah. Duk an yi ƙoƙari an tsara lokacin da ake lakcoci, an cire lokacin sallah daga ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 babu lakca, saboda yara matasa maza da mata su je masallaci su sallah. To za a ci nasara ne yara gaba ɗayansu su tafi masallaci a makaranta idan sun yi gado, idan iyayensu iyaye ne masu girmama sallah. Mutum yaro yana zaune a gida zai ga mahaifinsa tun daga asubahi ya tashi zai tafi masallaci, ya tashe shi. Tun ana tashinsa har a zo a wayi gari ana kiran sallah, sai dai baban shi ya je ya tarar da shi a masallaci. To irin wannan yaro idan yana jami'a, ƙananan ƙannansa ba za su yi kasala wajen sallah ba. In kuma ya tafi jami'a lokacin sallah na yi, zai ƙoƙari ya tafi masallacin makaranta ya je ya sallah a cikin jama'a. Idan aka saka musu karatu a lokacin sallah, tunda yana da tarbiyya zai nemi izini a gurin malaminsa domin ya je ya sallah. Ba zai ce wa malaminsa lokacin sallah yayi ba zan fita na je ne sallah. A'a, zai nemi izini tunda an kirawo sallah, amma wataƙila malamin an yi kuskure, jadawali na karatu ya faɗo lokacin sallah, sai ya nemi izini a gurin malami sai ya fita. Idan malamin kuma yana da adalci a wannan lokacin, sai ya dakatar da karatunsa, duk ɗalibansa ya ba su dama su je su yi sallah. Wannan yana da muhimmanci sosai.
Iyaye su mai da hankali a gurin sallah, shi zai taimaki 'ya'yayensu tun suna ƙanana. Iyaye maza da mata su nuna ƙauna ga 'ya'yansu. Muna magana ne akan yara ƙanana. Yara ƙanana idan za su girma a gaban iyaye, to a karatunmu na tarbiyya an ce makarantar yara ta farko ita ce iyaye. Kuma yara mun faɗa mun ce suna yin karatu ne da abin da suka ga iyayen suna yi, suna koyo ne daga abin da suka ga iyayensu na aiwatarwa, suna ɗabbaƙawa a cikin rayuwarsu. Idan mahaifi ya kasance mai ashariya ne tun yaro yana ƙarami, zai dinga shiga cikin abokansa yana gunduma ashar. Idan yaro ya ga ubansa kullum al'amarinsa subhanallahi, alhamdulillahi, masha Allahu, Allahu akbar, to shi ma duk inda ya samu kansa cikin yara ba zai ashariya ba, ba zai zagi ba. Duk abin da ya faru zai ce alhamdulillahi. In an samu nasara an ji daɗi za a ce masha Allahu. In an yi atishawa zai ce maka yarhamaka Allahu. Amma idan a gidansu ba a yi, ba zai ba. Saboda haka ya kamata iyaye maza da mata su dinga ɗabbaka abubuwa na misali a gidajensu. Kuma ya kamata iyaye maza da mata, abinda za ka yi wa yaro tun yana ƙarami shine ƙauna. Ita ko ƙauna ba sai ka ɗauko wani abu ka ba yaro ba, ya kasance kana da kusanci, kana fara'a tare da shi. Duk lokacin da ka samu faraga kana gida, ka kasance kana tare da yaranka. A'a, 'yan shekara 2 ne, shekara 3 ne, shekara 5 ne, shekara 10 ne, har yaron da ya ƙare secondary school ma, kai a matsayinka na uba da matsayinki na uwa kada a yi nesa da su. In za ku ci abinci ku haɗu ga baki ɗayanku ku zauna, ko da ba za ku ci abinci a cikin kwano ƙwaya ɗaya ba, tunda wata al'adar kowa a cikin nasa kwanon yake ci, to amma a zauna a lokaci guda kowa ya ci abincinsa. In kuma an samu gidan ya amince akan cewa a sa hannu a kwano ɗaya a ci abinci da yara kamar yadda wata al'ada take yi, to a yi. Wannan zai kawo kusanci, zai kawo ƙauna tsakanin iyaye, uwa da uba da 'ya'ya. Kowace al'ada in aka duba ta za a ga cewa akwai inda take da amfani da daraja. Ta iya yiwuwa wannan cin abinci da iyaye suke yi daban-daban, wato haka shi ya fi musu amfani a inda suke. Su kuma waɗanda suke cin abincin gabaki ɗaya, ta iya yiwuwa abincin da suke ci gabaki ɗaya haka al'adar gurinsu ta nuna, kuma hakan yana musu amfani. Saboda haka dai ala ai hal ya kamata iyaye su yi ƙoƙari su ga cewa akwai ƙauna tsakaninsu da yara. Tunda wannan magana muna yi ne akan yara ƙanana. Mun yi magana akan shugabanni da nauyin da ke kansu na kula da al'ummarsu gabaki ɗaya. Yanzu kuma muna kallon yara ne ƙanana a gidan iyayensu. Iyaye shawarar da za a ba su akan 'ya'yansu shine su riƙe su riƙewa na amana tun suna ƙanana. In aka yi musu riƙon amana, to in sun girma za su girma da walwala, za su girma da annashuwa, za su girma ba zalunci a cikin rayuwarsu, za su girma masu ƙaunan juna, za su girma masu zumunci. Saboda haka wajibi ne iyaye su ƙaunaci 'ya'yayensu, su dinga samun lokaci ka riƙe goshin ɗanka ka sumbace shi, ‘yarka ka sumbace ta. Wannan sumbata da wata al'ada take yi alamu ne na kusanci da kai da ɗanka da kake ƙaunar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana irin wannan ga jikokinsa, ga kuma wannan kamar Hassan da Husaini, ‘ya'yayen Ali bin Abi Talib. Duk ya nuna mana haƙuri da ƙauna da kuma runguma ta yara. Har a sallah, a lokacin da yake sallah a masallaci baya kyarar yara, yakan yi sujada mai tsawo ma saboda idan yaro na wuyansa ko bayansa kada ya taso ya kayar da shi. To duk irin waɗannan abubuwa na tarbiyya da manzo sallallahu alaihi wasallam ke mana, yana nuna mana ne cewa mu gaya wa iyaye mu malaman makaranta cewa su yi ƙoƙari su kafa makaranta a gidansu ta ƙauna tsakaninsu da 'ya'yansu a dagi. Abu na gaba shine wanda ya shafi wato almubazzaranci. Rayuwa yanzu ta lalace. Idan Allah ya yi wa mutum arziki sai ya zama almubazzari, kashe kuɗi, lalata kuɗi a gaban 'ya'yansa, abinci mai tsada, sutura mai tsada, duk wani abin da zai yi baya taimakon talakawa. Saboda haka 'ya'yansa ba su taimaki talakawa ba. Wannan kuma ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Ya kamata iyaye su rage almubazzaranci a cikin gidajensu, a ci abinci mai albarka, a kuma kira 'ya'yan talakawa a taimaka musu. Kuma ya kamata iyaye su kula sosai wajen adalci ga 'ya'yayensu. Mutum yana da mata 2, 3, 4, Allah ya bashi albarka da 'ya'ya, to ya yi ƙoƙari ya ga cewa 'ya'yayen nan nasa ya wazza a adalci tsakaninsu. Kada ya ce yana ƙaunar 'ya'yan wata ya bar 'ya'yan wata. Duk mutumin da Allah ya masa albarka da 'ya'ya, ya tuna cewa fa akwai wani wanda Allah bai bashi ba. To ya yi ƙoƙari 'ya'yan da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙari ya yaɗa musu adalci. Na so riguna guda biyu, a wannan ₦5,000, wannan ₦1,000, na ba wanda nake so mai tsada, na ba wanda ba na so mai arha. Wannan zalunci ne, wannan ba hanya ba ce ta rayuwa da gina tarbiyya tsakanin yara. Yara suna girma da zuciya ta rashin adalci kuma suna yin zalunci a cikin abokansu. Ya kamata iyaye su zama adalai a cikin 'ya'yayensu. Duk 'ya'yan da Allah ya baka 'ya'yanka ne, ka ƙoƙari ga cewa duk abin da za ka yi musu, ka yi musu gabaki ɗayansu ɗaya ne. Sannan iyaye kuma su yi ƙoƙari su ga cewa akwai fahimta mai kyau tsakaninsu da yaransu, su dinga samun lokaci suna tattaunawa. Wannan al'amari ne mai mahimmanci a wannan zamani da muke da shi. Rashin samun lokaci tsakanin iyaye da 'ya'ya na tattaunawa yana ba yara dama su je su rungumi waya, su buɗe ta, su ta tattaunawa da waɗansu mutanen da ba a sani ba. Saboda haka ya kamata uwa da uba su samu lokaci da za a zauna da yara a tattauna da su. Yara ƙanana suna buƙatar su zauna da iyayensu a dinga jin labari daga gurinsu, su ma suna samun labari daga gurin iyayensu mai albarka. Wajibi ne iyaye su dage su ga cewa suna da lokaci da suke zama da su da 'ya'yayensu, suna tattaunawa, suna fahimtar juna. Sannan kuma iyaye su rage muzanta 'ya'yansu. Zagin 'ya'ya da muzanta su da gaya musu baƙaƙen magana ba tarbiyya ba ce mai albarka. Duk lokacin da yaro ya kuskure, a nuna masa kuskurensa, amma kada a dinga muzanta yaro. Idan yaro ya kasance yana cikin muzantawa daga iyaye, to gaskiya ba zai albarka ba a cikin abokansa. Wajibi iyaye su jawo yaransu kusa. In yaro ya laifi, su nuna masa ba daidai ba ne, su nuna masa abin da yake daidai, kuma su ja hankalinsa su ce kada ya sake abin da ba a buƙata. Ba a son iyaye su dinga zage-zage a gaban yara. A shari'a da zage-zage duk karatu ne da ke nuna wa yara cewa wannan abin da suke yi mai kyau ne. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mana 'ya'yanmu, ya saka su su kasance 'ya'ya wakilai musulmi masu wakilcin musulunci da aƙida ta musulunci da kuma zaman lafiya a cikin al'umma, wanda zai taimaka wa al'umma ta zauna cikin kwanciyar hankali da kuma wadata insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.